نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, wadda da ganin damansa ne ya haɗa mu a wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Kafin haka, akwai wani dattijo wanda muke tare da shi, Allah subhanahu wataala ya mishi cika, ya rasu shekaran jiya ina ji. To muna fata Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya gafarta mai, ya sa aljanna ita ce makomarsa. Dattijo ne wadda yana kula da wannan masallacin sosai, duk da cewa ana biyan sa akan aikin da yake yi kowane wata, amma shi aiki na musulunci shi ya cancanta a biya mutum a kansa. Yau mutane ba su fahimci wannan abun ba, suna tsammani aikin duniya shi ya cancanta a biya mutum a kansa. Ku diba ku gani, kiyasi, idan zaka kiyasta, idan dai za a ɗauka ka aikin duniya a biya ka, a biya ka saboda ka more ma rayuwarka, to aikin lahira ai ya cancanta a biya ka a kansa, ko ba haka ba? A hankalce wannan abun hankali zai iya ba da haka, a kiyasi, kiyasi zai yarda da wannan abu. Amma da mutane sun mai da duk abun da za ka yi na lahira ka yi shi fi sabilillah, fi sabilillah. Wannan saɓanin shari'a kuma saɓanin hankali, amma mutane haka suka ɗauka shi. Me yasa za mu saɓanin shari'a? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa inna ahaqqa ma akhadtum alaihi ajran kitabullah. Abun da yafi cancanta ka ɗauka lada a kansa, a biya ka a kansa, shine littafin Allah subhanahu wataala. Ka karantar da shi a biya ka, ka yi amfani da shi a biya ka. Ba abin da ya cancanta a biya ka, a baka lada sakamako a kansa, a ɗauka dukiya da kuɗi a baka kamar littafin Allah subhanahu wataala, ka karantar da shi a biya ka. Wannan in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu aikin lahira gaba ɗaya idan za ka yi shi, ana so ka yi shi fi sabilillah, limanci fi sabilillah, ladanci fi sabilillah, karantarwa fi sabilillah, duk da fi sabilillah. Ba wannan zance shari'a ba, shari'a ta faɗi wannan abun ba. Shari'a ba ta faɗi wannan, saɓanin shari'a. Duk abin da za ka yi, idan aiki na cancanta a biya ka, to aiki na lahira ya yi cancanta a biya ka kansa. Ta wannan dattijo yana tare da mu, Allah subhanahu ta'ala ya mai cika, duk da cewa ana faɗin cewa, ana faɗi ban Allah a'lam, cewa wanda dattijo ƙarshen tashi mai kyawu ci, masha Allah. Lokacin zai rasu sai da ya faɗi kalmar shahada. Idan ka gan shi haka, baka yi tsammani cewa kai a hankalinka ba za ka yi tsammani cewa zai faɗi shi kalmar shahada, ba ka wannan tsammani. Amma dai Allah kuma subhanahu ta'ala, ayyuka Allah subhanahu ta'ala daban suke. Kai ganin da za ka ma mutum, ka ce wannan mutum mai imani ne ko wannan mutum marasa imani ne, daban yake da ganin Allah subhanahu ta'ala. Kake tsammanin hukuncin da za ka ma mutum shine hukuncin Allah subhanahu ta'ala, ba haka ba. Dan shi ba a so mutum musulmi ka raina shi, komi lalace musulmi ka raina shi, kaka mai ce kai ka hi shi imani, kai ka hi tsoron Allah subhanahu ta'ala. A kane shi yanda yake. Allah subhanahu ta'ala ya san da zaman shi. Allah subhanahu ta'ala shine mahallacin shi, ya san halayyar tashi, ya san matsayin shi. Kuma hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mi innamal a'mal bil khawatim. So ayyuka ana gan su ne bil khawatim, ƙarshen mutum ake so a gani, ƙarshen aikin kawai da kan mutu a kansa, ba farkon ba ake so a gani ba. Da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljannata. Duk wanda ƙarshen rayuwar tashi ya mutu akan mi kalmar shahada, ita ce la ilaha illa Allah, to ya shiga aljanna. Aljanna ita ce makomar tashi. To wanda dattijo haka ake huɗu cewa yayi kalmar shahada kafin ya rasu. To muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mai, ya sa aljanna ce makomar tasa. Mu kuma wanda muka saurara, Allah subhanahu wataala ya cika mu da imani, ya sa mu mutu akan kalmar la ilaha illallah. Wannan shine fatan mu. To muna cikin wannan littafin, Na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Za mu tashi na akan hadisi na 13 a wani littafi na 13. An gani wani wajen ko? Duk mai littafi a hannu ya leƙa hadisi na Aisha radiyallahu anhu na goma sha anha na 13 a cikin kitabu tahara. Kitabu tahara an Aisha ta an karɓo hadisin nan daga Aisha radiyallahu anha. Aisha matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, binti Abi Bakar, ya Abi Bakar Siddiq. Qalat, take cewa كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. متفق عليه. Hadisin nan kenan sai nuna wani hukuncin tayammun. Me hukuncin mutum ya fara ya gabatar da dama a cikin ayyuka, a cikin ayyukansa? Ka gabatar da dama a cikin kowane aiki. Duk wani aiki mai mutunci so ake mutum ya gabatar da damansa, saboda dama Allah subhanahu ta'ala ma ya yabi dama, ya yabi ma abotan dama, wa ashabul yamini ma ashabul yamin, ya yabe su a cikin wannan suratul waqi'a. Kuma Allah subhanahu ta'ala cikin wata sura ke cewa wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda za a bashi littafinsa da hannun dama ranar tashin kiyama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, za a mai hisabi, hisabi kuma mai sauƙi, za a gafarta mai laifukan da ya aikata, shine hisabi mai sauƙi. A wace aya, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, aha, fa ha fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, saboda farin ciki zai ce ku amsa littafi na ku karanta shi. To dan shi ake so a gabatar da dama duk cikin duk wani abu mai mutunci. Za mu karanta wani abubuwa masu mutunci wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ana gan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da mi damansa, hannun dama ko kahan dama ko gehen dama dai a cikin ayyukansa. Wa min wudu, daga cikin wannan abun ko ayyukan arwalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai arwalla na fara gabatar da dama, gaban dama yake gabatar akan gaban mi na hagu. To haka wajibi ne ko ba wajibi ne, shi za mu sani a cikin wannan littafin insha Allah. Hadisi da an Aisha ta, an karɓo hadisi ne daga Aisha radiyallahu anha, qalat, take cewa kana annabiyyu, ya kasance shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yu'jibuhu at-tayammuna, yana son gabatar da dama, shine yu'jibuhu ay yurdihi, yuhibbu at-tayammuna, aw ta aw lafzi yuhibbu at-tayammun, yana son gabatar da dama fi tana'ulihi, idan zai sa takalmansa ko takalmi, idan zai sa sai ya gabatar da kafan dama, na dama zai fara, ga takalma za ka sa, to sai ya sa na dama, ya gabatar da dama. Akwai hadisi a kansa, za mu za kansa insha Allah. To mu san cewa fi tana'ulihi, idan zai sa takalma sai ya gabatar da kafan dama ya sa. Sai ya ce wa tarajjulihi, tarajjul shine mishacin kai, idan zai shace kansa, gashinsa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam gashinsa ana kai wajen wuya, wace ruwaya zai ke wajen kunne haka misali, gashi gare shi mai yawa, idan zai fai zai shace kansa sai ya gabatar da mi dama, ya fara da mi gefen dama, shine tarajjulihi kin. Wa fi wa tuhurihi, tuhuri shine arwalla, da arwallan nashi, idan zai arwalla zai fara mi gefen dama kenan. Haka na hawan kan janaba ya shiga anan, za mu zo akan mas'alolin. Wa fi sha'nihi kulli, kai gaba ɗaya ma ayyukan nasa. Wa fi sha'nihi kulli, cikin kowane al'amarin nasa. Wannan am ne makhsus, za mu zo a keɓance wasu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gabatar da dama idan yana aikata su a cikin wannan hadisi. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Fa'idan hadisin, na'am.
Alamar da na sa 12 ya kamata tashi.
12.
Bayan sa alama.
Mun yi shi wannan.
Na sami su.
Mun yi shi. Na'am. Fa'ida hadisin nan, الحديث دليل على مشروعية البداءة بالرجل اليمنى في لبس النعل. Hadisin nan ya daga cikin fa'idansa mutum ya gabatar da mi shari'a ta shar'anta ma ka gabatar da kahan dama idan za ka sa takalman naka. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tana'ala ahadukum falyabda'u bil yamini. Idan ɗayanku zai sa takalmi falyabda bil yamin, ya gabatar da mi kafan dama. Wal takun awwaluhuma tun'al, ta kasance kahan dama ita ce farkon da zai sanya ta, in ma suliye ne, in ma takalmi ne, in ma abin da ya kama da haka, ka gabatar da mi kafan dama. Shi ne faltakun awwaluhuma tun'al. Sai ce wa akhiruhuma tunza, kuma ita ce ƙarshen da za a hidda, ƙarshen da za ka hidda idan ka sa ka fara da ita, idan kuma za ka hidda ita ta zama mi ta ƙarshen. Yana idan za ka hidda ya za ka yi? Ta hagun za ka fara, ta zama ita ce ta ƙarshen da za ka hidda da takalmin. To dai shi nan ga ce hadisi na nuna cewa shari'a ta baka daman cewa idan za ka sa takalmi anna'al wa misluha, da abin da ya kama da takalmi kamar mi suset. Suset mana kamar yana zaman takalmi ko abu ne wanda ake saka a ƙaha. Misali duk abin da za ka sa a ƙaha kamar suseti ko khuffi ko suliye ko abin da ya kama da haka, dangin su kenan, ka fara da mi ka gabatar da ƙahan dama. Wa kazalika, dan shi malaki cewa za mu ɗauka, za mu kiyasta akan wannan hadisin lubsu siyabi, haka nan sa tufafi, ko tufafi ma za ka sa ka fara mi da hannun dama kenan. Ka sa rigar taka misali, ka fara saka hannun dama kafin hannun hagu. Wannan shi dacewa, shi ne cewa kazalika lubsu siyabi wasarawil, haka nan da wando. Wando ma idan za ka sa ka gabatar da mi dama, kafar dama kafin ta hagu. Fa yabda bil kumm al aymani thumma al aysar, ka fara da mi gefen dama kafin ka sa na hagu, sawa'un hannu ne ko kafa ce. Idan ma kaya ne, kiyasi akan mi, akan takalmi. Amma inda naz'in na'al, amma idan zaka hidda, zaka tuɓe kayan ko ka hidda takalmin, me zaka gabatar? Hagu. Ta wannan shine fa'idan hadisin. Fa'ida ta biyu kuma, alhadis dalil ala mashru'iyyat albada'a bil janib al-ayman min ra'si 'inda tarajjulihi. Hadisi zai baka cewa shari'a ta shar'anta ma idan zaka fara shace kai kenan, idan zaka shace kanka, ka fara da gehen dama, gehen dama zaka gabatar shacin kai, ka fara da gehen dama. Wa kaza inda halqihi, haka nan idan zaka aske wannan gashi, idan ka je za a aske ma wannan gashin misali, nan ma zaka gabatar da mi da dama. Ka je wajen mai aski ne misali, zai aske ma shi yana gehen hagu, da hagun zai fara shi. Yawancin masu aski haka suke, duk gehen da yake da nan zai fara shi. Wa yawancin masu yi fara da gefen dama. Ka riƙa lura idan ka je wajen mai aski, kafin ma ya aske ma gashin, ka lura da shi. Da ya fara ma zai fara da mi da hagun zai fara, ko da dama yake fa, in yana hagun da hagun zai fara, in ma ta gefen dama da hagun zai fara, saboda shi kawai ya yi birge shi, abun ya yi mai daɗi, bai san addini me ya ce ba a kansa. Kenan ke sai ka ce mishi fara da mi da dama, da gehen dama, ka karantar da shi mi da abun da addini ya ce, da abun da addini ya ce. Ta wannan shine fa'ida ta biyu kenan. Wa kaza inda halqihi fa yu'ti al-haliq shaqqahu al-ayman awwalan, ka gabatar da mi, ka ba shi mai aski ya aske ma mi gefen dama, summa shaqqu al-aysar, sa'annan ka ce ya fara da mi ya zo akan gehen hagu. Wa ala hadha fattiyabun fil halqi Manzur fihi ila al-mahluq la ila al-haliq. Dan shine gabatar da dama a wajen mai aski, Za a kalle cewa wa za a yi kiyasi a kansa, shi wanda zai aski, shi wanda za a ba askin, ba mai askin ba. Yanzu mai aski idan ka zo wajen shi, misali idan ka zo wajen mai aski, daman shi ina ne? Yana tsaye yanzu kamar ni na zo mai aski ina zamani haka, da ina ne dama? Yawwa, hagun nawa. Eh, ga damar tashi nan ne misali, ni kuma yanzu damar tawa nan ne. Da wace dama za a fara yanzu? Damar tawa ko tashi dama? Yawwa, dama tawa za a fara. Yawwa, ba tashi mai aski ba, shi mai askin ba, damar tawa za a diba. To mutum ya riƙa lura da wannan abubuwan. Da shi ma da ke cewa wa ala hadha fa tayammum fi al-halq Manzur fi ila al-mahluq la ila al-haliq wa huwa al-azhar lima warada. Me yasa yake haka shi mawallafin malamin littafin? Yake saboda hadisi na Anas fi hajjatul wada'i, a cikin hajji na bankwana. Summa qala lil hallaq, sa'an annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mai ma mai aski, khuz, ka aske nan, wa ashara ila janibil ayman, ka fara daga nan. Lokacin mai aski ya zo zai mai aski, ya ce khuz, ka cire misali, ka aski, amma ka fara da gefen dama. Kenan dama wadda za a ma aski shine dama shi za a diba, ba daman mai askin ba. Fa'ida ta bin kenan. Fa'ida ta uku, mashru'iyyatul bada'ati bil yamin fil wudu'i. Wannan shine asalin mahallu shahid. Shari'a ta shar'anta ma mutum ya fara gabatar da mi gefen dama ko gaban dama a cikin arwalla. Gabobi wanda za su fara da dama kenan, hannun dama misali, kahan dama, ita za ka fara wankewa kahin ka wanke ta hagu. Haka nan a ghusl, a wankan janaba, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya kasance aikinsa a cikin wankan janaba. Idan zai wankan janaba ya wanke kansa sau uku, zai fara da mi gefen dama ko ga faɗin dama. Idan ya wanke ga faɗin dama sai ya dawo akan ta hagu. To haka nan a cikin arwalla an yi so mutum ya gabatar da mi gabbai na dama kafin na hagu. Fa yaghsul fil wudu'i al yumna min al yadaini, ka wanke a cikin arwalla hannu na dama kenan. Haka nan da kahan dama qabla al-yusra, kahin na hagun. Wa fil ghusl yabda bi ghusl shaqq al-ayman, haka nan a wankan janaba sai ka fara da mi ka faɗin dama kahin ka zo ta mi ta hagun. Qala Ibn Munzir, Ibn Munzir yake cewa wa qad thabata al-akhbar an rasulillah, hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu bada'a fa ghasala yadahu al-yumna, da ya fara arwalla sai wanke hannun shi na dama, summa al-yusra, sa'an nan na hagu, fi wudu'ihi, a cikin arwallar tashi. Wa kaza yaf'al mutawaddi idza arada ittiba'a sunna, haka nan shi ma mai arwalla, duk mai arwalla idan yana son bin sunna ko koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gabatar da gefen dama kenan, in ma hannu ce in ma ƙaha ce, da ita zaka fara. Qala an-Nawawi, Imam Nawawi ke cewa ajmal ulama, malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i ala anna taqdim al-yamini ala al-yasari min al-yadaini wa rijlain fi al-wudu sunnatun. Malamai sun yi ijma'i cewa a gabatar da dama, hannun dama ko ƙahan dama a cikin arwalla sunna, sunna ne, sunna arwalla ne. Law khalafa fatahu al-fadl, inda zaka saba haka, zaka wanke na hagu sai ka zo ka wanke na dama, arwallar ka tayi, bata ɓace ba, sunna ne, mustahabbi ne, sunna ne, kuma yi haka shi yayi dacewa da sunna. Amma idan zaka saba, dan shi Ibn Nawawi yake cewa lo khalafa, inda an samu wanda ya saba yin haka, ya zo zai wanke gaban nashi hannayensa, kafin ya wanke na daman ko hannun daman sai ya zo ya wanke hannun hagun, arwalla akwai ta ko babu ta? Ya ce ko da ya saba arwalla akwai ta, tunda sunna ne. Wa sahha wudu'ahu, arwalla ta shi ta inganta. Amma ba a taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka ba, amma duk da wannan arwallar ta shi ta inganta saboda sunna ne. Wa qala thumma i'lam, sa'an ka sani anna min a'dha'i al-wudu ma la yustahabbu fihi at-tayammul, akwai gabai na arwalla wadda ba mustahabbi ba ne ka gabatar da dama, wa huwa al-uznan wal kaffani, kunne guda biyu. Yanzu idan ka zo wajen kunnuwa sai ka gabatar da dama, sai ka sha kunnen dama zaka zo ka tare zaka sha su, wanda ba a ce ma mustahabbi ne ko sunna ne. Wal kaffani, da tafin hannu guda biyun nan, sai ka wanke wannan tukuna sai ka zo ka wanke wannan. Kaga tare ake wanke a haɗe, dole a wanke su a haɗe.
Idan wadda suke haɗe ne, a wanke suna ake a haɗe, ba sai an gabatar da na daman ba kuma na hagun, a'a, a haɗe ake wanke su. Bal yaghsilu ma duf'atun wahida, tare ake haɗa su. Fa in ta'azzara, amma idan uzur ya kama, fi haqqil aqta'i, kamar mutum da wanda bai da hannu ɗaya misali, tunda kunnuwa idan ka zo shahan kunne hannu biyu zaka haɗa ko? To idan ya kasance mutum da bai da hannu ɗaya, to ya zai shi sunnan na sai ya aiki da ita ko? Sa'an zai aiki da wannan sunna, dole ta kama ya aiki da wannan sunna, ya fara da mi? Da dama, sa'an nan ya zo na hagun. Zahir hadisi, malik ce zahir hadisi albada'atu bil yamin fi kulli shay. Mutum zai gabatar da damansa a cikin komai, hannun dama, kahan dama, gehen dama misali, a cikin komai. Lakin khassa ulama zalika fi ma kana min bab at-takrim. Amma malamai sai da suka karanci ayyuka annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su gane cewa duk abu mai mutunci wanda ake mutuntawa ko akwai mutunci a cikinsa, shine annabi sallallahu alaihi wasallam ke gabatar da dama a kansa. Duk abun da yake da mutunci ko wanda ake mutuntawa, kal akhdhi wal ata, kama kyauta, badawa. Idan zaka ba mutum, ka yi amfani da mi? Hannun dama, kaka ba shi ta hagu. Yanzu ya zama al'ada ne ma mutane yawanci idan ka ba su ta hannun hagun ba sa son wannan abu, suna kamaci wannan abu. Yawancin mutane idan ka miƙa mai da hannun hagu, abun bai jin daɗi. To dan shi kal akhzi, yanzu idan zaka ba mutum sai ka gabata da mi? Hannun dama kenan. Wal i'ta'i, ko ba da ko amsa misali. Kal akhzi, idan zaka amsa abu, mutum ne ya mai koma wani abu, zaka amsa, ka amsa da mi? Da hannun dama. Idan zaka bashi kuma haka, ka bashi da mi? Da hannun dama. Wal libsu sawbi, haka ne idan zaka sa kaya, wasarawil, da wanduna misali, wal khuffi, da takalma, da abin da ya kama da su. Wa dukhul masjid, da shigan masallaci misali, kun gani. Wa maimanatul masjidi, da kuma daman masallaci, ka zama gehen dama a masallaci, shi ma sunna ne mustahabbi. Amma cewa hadisin da ya zo cewa dama ya yi falala akan hagun, wannan hadisi ne wanda bai inganta ba. Hagun da dama a masallaci duk ɗaya ne, ba bambanci. Amma ana so dai mutum ya tsaya wai wajen ladan da ke cewa wani tunanin shi idan ya tsaya dama, idan lada 10 ce za a bashi, shi wancan lada 5 za a bashi. Shi tunanin shi haka ne koko yawancin haka ne. A'a, idan lada 10 za a ba wannan, wancan ma lada 10 za a bashi, ba bambanci a wannan abu. Sai dai ana so ne ka tsaya a dama. Saboda mi? Saboda wannan hadisan da ayoyi da suka magana akan mi? Falalan dama kawai, ba saboda ladan ba. Idan ka tsaya gehen dama ya yi lada akan mi? Gehen mi? Gehen hagu. Wasu kuma suna gina akan wannan abun, sahu za a fara shi da dama, da dama ake fara sahu. Ba hadisin da ya nuna mana cewa ina ya kamata a fara a sahu, babu. A dama ne ko gehe ko saki, a babu. Hadisi guda ne kuma da'ifi. Wasatul imam, ku sa imam sakiyanku, ku mai da imam ya zama sakiyanku. Wannan hadisi ne bai inganta ba. Amma cikin ayyuka annabi sallallahu alaihi wasallam dama an san cewa idan mutum biyu ne, ina suke tsaya? Bayan suke tsaya. Idan biyu ne, bayan suke tsaya. To wannan hadisi ne kawai ake kafa hujjar shi, wasatul imam kan a ce za a gina mi sahu ya fara da mi? Daga sakiya. Hadisi na da'ifi shi aka gina hujja a kansa, sai daga sakiya ake fara mi sahu, kuma shi hi dacewa, kuma karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya nuna mana. Duk sahu idan za a fara da sakiya ake fara shi. Dan shi idan sahu ya cika, misali sahu na biyu, tunda sahu na farkon dama da sakiya ake fara ko, idan sahu na farko da sakiya ake fara, yawancin haka ne. To idan aka fara da sakiyan, mutum biyu ne suka fara ko, to yanzu sai a daidaita sahu, daidaita za a yi, a daidaita za a yi, a daidaita sahu za a yi. Idan na uku ya shigo, ina zai tsaya? Ya tsaya dama, ya tsaya akan mi? Gehen dama. Idan na huɗu ke ka shiga na huɗu, ka tsaya mi? A hagu, ka tsaya hagu. Idan na biyar ya zo kuma, ya tsaya a kan mi? Dama. Idan na shidda ya zo, kai ya tsaya dama, Ya ce dama ya fi falala, a ya tsaya hagu. To haka za a jeranta sahun har a cika sahun harko. An gane zancen ko? Haka ya kamata. Idan ka shiga masallaci ka iske mutum huɗu, mutum uku misali, to ke ina za ka tsaya? Yawwa, ka tsaya ba daman za ka tsaya ba, ka tsaya inda dai ba mutum, inda dai za a daidaita. Yanzu mutum uku ne a haka ne ko suke? Misali mutum uku, mutum uku za mu ɗauka misali, mutum biyu daidai suke, sun saita limami ko sakiya suka sa limami. To idan mutum uku suka zo, ha? Yawwa, idan uku ne daidai suke, uku biyun uku daidai suke ko? Biyar ne su ne suka karkata ko? To mu ɗauka biyar kenan. Idan suka karkata mutum biyar, to idan ka iske mutum na biyar kin yana dama, kai ka tsaya mi a hagun za ka tsaya. Wannan shi ya yi dacewa. Amma yawancin mutane sai sun cika daman takwana, daman suke so, saboda lada na ake zuba lada mai yawa. Hadisi bai inganta ba, in ji Sheikh Albani, wa cewa ya nuna cewa gefen dama ya yi falala akan hagu, bai inganta ba. To idan kuma aka zo sahu na farko ya cika, na biyun za a fara ko? To a fara shi da sakiya, shi ma da sakiya ya hi dacewa, ka a te dama, a zo sakiya a gina shi har a cika shi ma, shi ma wancan haka. Wanda ba hi dacewa ba, ya hi cewa sawu sufufakum, ku daidaita sahun naku. Idan aka bi wannan hanya ta sahu ya hi daidaituwa da wasu zama gehe dama haka su bar liman can haka.
Malam, daidaitawa yana da bambanci da
A duk ɗaya ne, duk ta su guda ne, duk daidaita sahu ne, duk daidaita sahu ne. Allah alam. Dai shi malaki cewa wa maimanatul masjidi, da dama idan ka shiga masallaci ka fara da dama. Wal inti'ari, da sami takalmi, wal akli wa shurbi, da ci da sha. Ci da sha ma mutum ya gabatar da mi da dama. Amma na ya ce wa huwa wajibun, ci da sha wajibi ne. Kun ga wancan duk mustahabbi ne ko? Amma idan ci da sha ne, wannan wajibi ne, saboda hani Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ta'kulu bishimali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ta'kulu bishimali fa inna ash-shaytan ya'kulu bishimal. Shi ci da sha daban yake da wa'ancan. Dole wajibi ne a gabatar da dama akan hagu a ci da sha. Idan zaka ci ko zaka sha ruwa misali, wannan wajibi ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ta'kulu bishimal fa inna ash-shaytan ya'kulu bishimal. Kakku ci da mi hannun dama, hannun hagu, saboda shaytani shi aka san cewa yana ci da mi da hannun hagu. Kenan idan ci da sha ne, dole wajibi sai ka gabatar da mi da hannun dama. Wal musafaha, hakan musafaha, idan mutum za a yi sallama kenan ai musafaha ko a haɗa hannu a wajen gaisuwa, shi musafaha, shi ma da hannun dama ya kamata ai. Wal iktihali, malaki hakan haƙƙon lima, idan zaka sa ƙwalli ma idanuwanka ka fara da mi gefen dama, idon dama misali. Wasiwaki, da aswaki, idan zaka aswaki maka fara da mi gefen dama. Wa halqin ra'si, hakanan askin kai, falyabda bil janib al ayman, ka fara da mi dama a cikin wannan abubuwa masu mutunci. Wa ma kana bi khilafi zalik, malaki cewa idan sabanin haka ne, falahul yasar, sai a gabatar da hagun a kansa. Sai ya kawo misali ka dukhulul khala, kamar shigan dush. Idan dush ne mutum zai shiga, sai gabatar da mi hagun, kahan ta hagun kenan. Wal khuruj min al masjid, idan zaka hita da masallaci, shi ma zaka gabatar da mi da hagun. Wal imtikhab, idan zaka feta majina misali, zaka feta majina, sai ka amfani da mi da hannu ta hagun. Wal istinja'i, hakan idan zaka yi istinja'i, kama ruwa, shi ma ka yi amfani da mi hannu na hagu. Wa khalq siyabi, da hidda da tubewa, idan zaka tuɓe rigarka ko wandonka, ka fara da mi da hannu na hagu ko ƙaha ta hagu. Wa sarawil wal khuffi. To kun gani, sai ce qad jaa min adillat takhsis hadith Hafsa.
An samu dalilai da suka nuna cewa waɗannan haka ake musu. Hadis Hafsa zojin Nabi, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaj'al yamini li ta'amihi wa sharabihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana amfani da hannun damansa ne ga abincinsa. Idan zai ci abinci, da hannun dama yake amfani ci abinci. Ya gulam, kul kul bi yaminika ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma wa Abdullah Ibn Umar ne ko, ya gulam kul sammillah wa kul bi yaminika. Idan ka fara cin abinci, ka ce bismillah, kuma ka ci mi da hannun daman ka, wa kul mimma yalika. To dan shi ma da ke cewa kana yaj'al yamini li ta'ami, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana amfani da mi hannun daman tashi ga cin abincinsa, wa sharabi, da shan ruwa, wa siyabihi, da sa tufafin nashi, wa yaj'al shimalahu, amma gefen hagun nasa, lima siwa zalik, ga wadda wasu abubuwa da ba haka ba, kamar shigan dushin da ya kawo misali. Sai shi wani Aisha ta qala kanat yadu rasulillah, ta kasance hannu Annabi sallallahu alaihi wasallam al-yumna, ta dama kenan, li tuhurihi, ga arwalla idan zai arwalla, wa ta'amihi, kuma ga abincinsa idan zai ci abinci zai gabatar da mi hannu dama. Wa kana yadu yusra li khala'ihi, amma hannu na hagun nashi zai sanya ta, zai amfani da ita ne gami idan ya shiga ban ɗaki misali. Wa ma kana min aza, ga abun da ya kama da haka na cutarwa haka na najasa, duk abun da na kazanta ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya amfani da mi hannu na hagun. Wallahu ta'ala a'lam. Amma duka wannan abubuwa mustahabbi ne, sunna ne. Sai wajen ci da sha malum suke gan wajibi ne mutum ya ci da sha da hannu daman nashi. Sai hadisi na gaba, al'amr bil bida'a bil mayamin fil wudu, umurni da cewa mutum ya fara da mi ya gabatar da dama a cikin arwalla. Hadisai ne wanda suka kama da juna. An Abi Hurairata, hadisi na biyu na 14 kenan, an karɓo shi daga Abu Huraira yake cewa qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam idza tawadda'tum fabda'u bimayaminikum. Idan za ku yi arwalla ko idan za ki arwalla, fabda'u, ku fara da mi gabatar da dama. Dan shi ya ce al'amar umarni ne aka baka a nan. Dan shi malamai akan wannan hadisi sai su tattauna cewa gabatar da daman wajibi ne a cikin arwalla ko ba wajibi ko sunna ne. Za mu ga maganganu malamai akan haka. Hadisin da akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Ibn Khuzaimah, so Tirmidhi suka rawaito wannan hadisin. Ibn Khuzaimah ya inganta wannan hadisin. Za mu zo akan fa'ida da hadisin ya kunsa. Farko daga cikin fa'idun hadisi, munasabatu zikr hadha hadis ba'da hadis Aisha al-mutaqaddim. Me munasaba, me dangantaka wannan hadisin bayan wancan hadisin da ya gabata? Kun ga wancan hadisi ma ya magana akan arwalla ko a gabatar da mi dama a arwalla, amma nan kuma me yasa Ibn Hajar ya maimaita shi? Sai yake ya maimaita shi saboda annahu yadullu al bad'i bil yamin fi al wudu'i bi sighati al amri. Ya zo da siga na umarni. Lafazi na umarni idan ya zo a cikin hadisi ko cikin aya yana nuna ce mi wajibci. Nan umarni aka baka, fabda'u, idza tawadda'tum fabda'u, idan za ku arwalla ko idan za ka arwalla ka fara da mi ka gabatar da gefen dama, hannun dama ko kahan dama. Wannan wajibi ne kenan tunda umarni ne aka baka. To dai shi Ibn Hajar kin ya maimaita wannan hadisi, wa illa wannan hadisi da hadisi da ya gabata suna da alaka, suna dangantaka sosai, ba bambanci tsakanin su, amma saboda wannan umarnin da akwai cikin wannan hadisi dai shi ya kawo wannan hadisi a cikin wannan babi kuma a bayan wannan hadisi, wai ya nuna cewa gabatar da dama wajibi ne ba sunna ba. Ai can mun ce sunna ne ko? To wannan hadisi me yasa ya kawo shi? Yana so ya nuna muku akwai hadisi wanda ya nuna ma wajibi ne ba sunna ba. Amma duk da wannan malamai za su yi magana akan sa. Fa huwa min as-sunnah al-qawliyya ala ba'd alfaz. Amma idan kaga wasu lafazai sunna ce al-qawliyya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanta sunna bakin sa, wa ma taqaddama min qabl sunna fi'liyya, amma abin da ya gabata sunna ce fi'liyya, ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi idan umarni ne zo sai a ce sunna qawliyya, idan kuma aikin na Annabi sai a ce sunna fi'liyya, sunna ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ta. Kuma hadis da ya gabata sunna ne fi'liyya, aikin na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya aikata shi aikace, yana so ya gabatar da ni da damansa a cikin ko duk wannan ayyukan da aka faɗi a cikin wancan hadisi.
In ma cikin arwallan ne, in ma cikin shacin kai ne, in ma cikin mi, aha, abubuwan nawa ne aka zano mana a cikin wancan hadisi da ya gabata? Akwai shacin kai a cikin hadisin? A cikin hadisi ba aski. Yawwa, sa takalmi, cin abinci, akwai cin abinci a ciki? Ba cin abinci. Shacin kai, shacin kai, aha, sa takalmi, banda sa tufafi. Hadisin ha, nassin hadisi, wannan duk qiyasi na akai. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kulli. Biyu ne ta aka kawo, ƙarshen ta aka ce fi sha'nihi kulli, a cikin duk ayyukan nasa. Kaga sunna ce qawliya, nan kuma sunna fi'liya ce, aiki na annabi. Nan kuma sunna qawliya ne, faɗi ne. Ya faɗi muku ya ce idan za ku yi arwalla, ku fara ku gabatar da mi gefen dama, hannun dama ko kahan dama misali, akan na hagu. Lakin yuqaddam hadith Aisha li kauni aslan fi tayammun. Me yasa ya gabatar da hadisi Aisha? Saboda shi asali a cikin mi, a cikin tayammun. Ya hada ma komai ala sabil umum, ya hada ma duk abu ayyuka, duk wani aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai aikata shi zai gabatar da mi dama akan hagu. Wancan hadisi da ya gabata. Wa li'anna aqwa min hadisi Abi Hurairah, kuma yayi ƙarfi wannan hadisi. Sai shi wa zahir hadha alhadith wujub albada'ati bil yamin qabla yasar. Zahir wannan hadisin yana nuna mana cewa wajibi ne mutum ya gabatar da dama, hannun dama misali, akan hannun hagu a cikin arwalla. Wajibi ne. Idan muka ce wajibi ne, idan ka fara da hannun hagu misali, ka zo na daman, arwallar taka ta yi? Ba ta yi ba. Idan aka ce wajibi, to dan shi ya kama wannan hadisi, saboda ya nuna cewa akwai hadisi wanda ya nuna cewa wajibi ne fa ka yi tartibi, ka jeranta tsakanin mi gaban arwalla, ka fara da dama sun sa'an nan ka zo akan hagu. Shi ne cewa zahir hadha alhadith wujub albada'ati bil yamin qabla yasar fi ghusl yadaini wa rijlaini. Wa yu'ayyidu zalika anna al-asl fi al-amr al-wujub. Asali a cikin umarni, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka umarni, wajibi na umarni aka baka, to wajibi ne. Sai shi wal anna rasul wazaba ala al-bada'i, ala al-bad'i bil yamin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama akan cewa kullum yana gabatar da dama a cikin arwalla akan hagu, hannun hagu akan ta, hannun dama akan ta hagu, kafan dama akan mi kafan hagu. Wannan ya dawwama akan shi. Kama fi hadisi Usman wa Abdullah bin Zaid wa Ali, kama hadisai da suka gabata a cikin wannan babu, duk za mu ga sun gabatar da mi dama, gefen dama akan hagu dukansu. Kuma wannan shine aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa ghairihim. Wa qawlu wa fi'luhu yufassir qawlu ta'ala. Shi zance Annabi sallallahu alaihi wasallam da aikinsa zai fassara mana hudin Allah subhanahu wa ta'ala: faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Idan za ku yi sallah, idan za ku yi arwalla kai, ku fara mi faghsilu wujuhakum, ku wanke mi fuskan naku, sa'an nan ku zo hannayenku. Tartibi, ya fara da tartibi. Wa qad nusib al-qawl bil wujub ila Shafi'i wa Ahmad wa la yasihhu zalika anhum. Cewa wajibi ne a gabatar da dama, hannun dama da kahan dama wajibi ne, ba sunna ba ne ba. Kusan cewa cikin wancan hadisi wanda ya gabata mun ce mustahabbi ne ko, amma wannan hadisi ya nuna cewa wajibi. To wannan shine zancen Shafi'i da Ahmad, suka ce idan za ka rolla ka fara da dama wajibi, kan ma ka zo hagun sa'an nan dama, a ka fara da dama a kullum. Wannan zancen an danganta musu duk da cewa bai inganta zuwa gare su ba, amma da yake ce bai gan wannan zancen ba wadda aka jingina ma Shafi'i da Ahmad cewa wajibi ne, so yake ce ma sunna ne ba wajibi ne, sunna ne ba wajibi ne ba. Sai to ala hadha fal jumhur min ahli al-ilm ala anna al-bada'ati bil yamin mustahabbatun. Yawancin ma'abotan ilimi suka ce farawa da gefen dama a cikin arwalla, gabatar da dama mustahabbi ba wajibi ba ne ba ko. Shine shi wa qad bawwaba Ibn Khuzaima, Abubakar ibn Khuzaima malami ne babban magabaci, ya yi babi yake cewa bi qawli babul amri bit tayamun fil wudu'i amru istihbab la amri ijab.
Babin da yake bayan cewa umarnin da aka baka na cewa ka fara da gefen dama a cikin arwalla, umarni ne mustahabbanci, ba umarni ba ne na wajibci ba. An gane zancen? Kaga yana so ya nuna ma cewa farawa da dama mustahabbi ne, ba wajibi ne. Umarni ne amma mustahabbi, za a ɗauka shi akan mustahabbanci, ba a ɗauka shi akan mi wajibci. Wal amr fi hadha al hadith masrufun an zahirihi, shine umarni wanda ya zo a cikin wannan hadisin. Umarni mun ce yana ba da mi ma'anan wajibci, amma umarni ne cikin wannan hadisin za a ɗauka shi akan mi mustahabbanci, za a juya shi akan zahirinsa, daga a ɗauko shi daga wajibci zuwa ga mi ga mustahabbi ne, mustahabbi ne. Wasarif lahu al-aya, abun da ya juya shi akan wajibci ita ce aya, ayan nan ta suratul ma'ida ko ma'ida ce ko, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi. To Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah ta'ala amara bi ghusl al-aydi wal arjul. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a nan ga a wanke hannaye da ƙawahuwa. Wala maskur fihi taqdim al-yumna, bai ce ku gabatar da gefen dama ba akan hagu a cikin aya, ko an hudi? Ba hudi ba. An ce da ku wanke fuskan ku da mi da hannayenku. Yanzu da aka zo wajen hannaye bai ce ka gabatar da dama ba akan hagu, da aka zo wajen hannu. To wannan aya ta isa ta nuna ma cewa umarnin kenan cikin wannan hadisin mustahabbi yake nuna, ba wajibi ba. Allahu a'lam. Sai hadisi na gaba, al-iktifa bi mashi an-nasiya ma'a al-imama. Mutum zai iya take ta a cikin shaha, ya shaha nasiya, goshin nashi, gashi wanda ke kan goshi, gaban goshi misali, nan ga ita ce nasiya, ma'al imamati, tare da mi rawani. Idan mutum yana saye da rawani, idan ka zo da shahan kai, ba sai ka shaha kan gaba ɗaya ba, ka ɗaga rawanin gaba ɗaya haka misali, ko ka zo haka, a'a, nasiya kawai, wannan goshin ya isa. In ka sha shi haka, ba rawani ba ce wannan, sai ka zo ka sha ta, shikenan. Rawani za ka sha, yawancin sha zai kasance akan mi, akan rawani. Kan kawai gehen na gaba, goshin na kawai shi za ka sha kaɗan kawai, shi ke da shi. Wasu malamai suka kafa hujja da wannan hadisin cewa idan ka sha rabin kai ya isa, shahan yayi, ba sai ka sha shi duka, ko da baka da rawani misali, da ka sha rabin kai ya isa, da ka haka shi ke, ba sai ka sha gaba ɗayan kan ba. Wasu malamai suka ci haka, amma zancen nasu da'ifi ne, bai da inganci. Za mu za kansa insha Allah. Shi kai dole sai an sha shi gaba ɗaya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, ka fara da tun gaba har zuwa ƙarshe kuma ka maida. Wannan shine inganci. Amma idan kana sa da rawani, sai ka sha hami gaban goshin kawai, sauran shahan sai ka maida shi akan mi, akan rawanin taka. Wa an Mughira bin Shu'ba, an karɓi hadisin nan daga Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata kansa, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi ke cewa tawadda'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla, lalle shi annabi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, ya arwalla, fa mas'a bi nasiyatihi, sai ya shaha akan mi nasiya, akan goshin nasa, wa ala al-imamati, kuma sai ya sha akan mi rawani, sai ida shahan akan rawani, shine ma'ana. Wal khuffaini, kuma sai ya shaha akan khuffaini, yana sai da khuffi sai ya shaha akan khuffi. Akhrajahu Muslim. Wannan hadisi Muslim ya rawaito wannan hadisin. Fa'ida hadisi zai ƙara warware mana hadisin nan. Istadalla ba'd ulama, wa ansu malamai sun kafa hujja bi hadha alhadith, da wannan hadisin, ala annahu yujzu mashu ba'da ras wala yalzam ta'mimahu. Ya isa mutum ya sha yi shaha akan mi wani sashi na kansa kawai, ba tare da ya shaha gaba ɗaya kan ba. Da ina suka ɗauka wannan zancen cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha akan mi gaban goshin nashi kawai, bai sha kan gaba ɗaya ba? Ai ya iya sha kan gaba ɗaya ko, amma bai sha kan gaba ɗaya ba. Sai suka ga fahimtar cewa ashe idan mutum ya sha rabin kai ma ya isa. Wannan shine mazhaba na Shafi'iyya. Shafi'iyya idan ka sha rabin kai ya isa, dan an ce wamsahu bi ru'usikum, Allah subhanahu wa ta'ala shi mi ku shaha bi ru'usikum, ba wani suka mai da ba tab'idiyya, wani sashi na kai kawai, da ka sha wani sashi na kai ya isa, ba sai ka sha kan gaba ɗaya ba.
Amma mafi inganci sai ka sha mi kan gaba ɗaya, shi ya dacewa. Kenan wasu malamai sun kafa hujja da wannan hadisin cewa idan ka sha akan rabin kai, wani sashi na kai ya isa, ba sai ka sha kan gaba ɗaya ba. Sai shi wa qad yakunu al-mu'allif zakarahu huna li hadha al-gharad, dan shi malam ya ambato wannan hadisi a wannan babi. Me yasa Ibn Hajar ya kama wannan hadisin? Saboda ya nuna wa waɗancan mazhaba wanda suka ce ai shaha akan rabin kai, wani sashi na kai ya isa. Dan shi ya kama wannan hadisi saboda ya nuna cewa akwai wanda suka kafa hujja da wannan hadisin suka ce idan ka sha rabin kan naka ya isa, ba sai ka sha gaba ɗayan kan ba. An gane zancen? Shi yake cewa don shi mawallafin ya ambato shi a cikin wannan babin. Wala hujjata fihi, amma malaki ce ba hujja a cikin wannan hadisin akan haka. Malaki ba hujja ba ce. An gane zancen? Kamar yana so ya nuna cewa wannan zancen da suka kafa hujja da wannan hadisin, zancen cewa idan ka sha rabin kai ya isa, kuma sun kafa hujja da wannan hadisin, ya ce hujjar tasu ba ta isa ta zama hujja ba. Saboda bi zai bayyana wa saboda kama zakarna fi mawdi'i masha ra's. Sai ya ce da annahu sallallahu alaihi wasallam masha ala nasiya wa kammala ala al-imamati. Saboda mai ba hujja bace tasu, hujja ne ma akan su. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shaha akan goshin nashi ko rabin kan nasa, wa kammala ala al-imama, ya ida sa shahan akan mi, akan rawanin shi. Kenan shaha gaba ɗaya ya shaha kamar tamkar ya sha kan gaba ɗaya ne, tunda ya sha akan mi, akan rawani. An gane zancen? Dan shi ba hujja bace ba tasu, su wanda suka ce rabin kai ya isa, ko da baka da hullawo ko ba baka da rawani ya isa ka sha min rabin kai. Falam yaqtasi ala nasiya, ai bai take ta ba, inda yau ya take ta akan rabin goshin, akan mi, akan goshin misali rabin kai, bai sha akan rawanin ba, za mu ce hujja ne cewa duk wanda ya sha wani sashi da kan nasa ya isa, ba sai ya sha gaba ɗaya ba. Falam yaqtasa ala nasiyati hatta yuhtaju bihi ala jawazi mashi ba'da ra's, hamma aka hujja da wannan hadisi akan cewa ya halatta a shaha wani sashi daga kai, a bai halatta gaba ɗaya za a haɗa. Bal iza labisa al-imama, amma wannan hadisi yana so ya nuna wa cewa idan ka sa rawani masha alaiha wa ma zahara min ra's, idan ka sa rawani me za ka yi, me sunna me mustahabbi yin sa a nan ga shine ka shaha rabin kai, ka yi shaha akan mi rabin kan naka ko goshin nan ga gaba, da ka haka shikenan, ragowan kuma sai ka shaha mi rawani. Shine ake so a nuna ba ana so a nuna ba ce ya halatta mi ka shaha rabin kan ba idan baka da rawani ko baka da abin da ya kama da rawani. Shine hadisi yake so ya nuna wa. Amma wa idza kana makshufan masahahu kullahu, idan kai a buɗe yake misali ba rawani a kansa, dole wajibi ne ka shaha shi gaba yanda mun karanta a cikin hadisan da suka gabata. Kama sabata fi hadisi Abdullah bin Zaid wa ghairihi mimma taqaddama. Hadisi wanda mun karanta na Abdullah bin Zaid, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara bi muqaddamati ra'sihi, da gaban goshinsa misali kansa, yatte baya kuma sai ya koma gaba ɗaya shaha kan nasa. Kuma wannan shine wajibi abin da ya kamata mutum yayi a cikin shahan kai. Amma idan ya sa rawani sai ya amfani da wannan hadisi. Qala Ibn Qayyim, Ibn al-Qayyim yake cewa ولم يصح عنه صلى الله عليه وسلم في حديث واحد أنه اقتصر على مسح بعد رأسه البتة. Ibn Qayyim yake ce bai ma inganta ba sam sam, bai ma inganta ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi shaha akan sashi na kansa, bai inganta ba sam sam, babu hadisi ko ɗaya ce, ba hadisi da inganta zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana arwalla sai ya shaha kawai haka. Ka san akwai wasu mutum wanda haka kawai suke, to ba hadisi ɗaya wanda inganta, inji Ibn Qayyim. Ballantana mutum ya kafa hujja da wannan hadisi. ولم يصح عنه صلى في حديث واحد أنه اقتصر على مسح بعد رأسه البتة، ولكن كان أما يا كسن شيء النبي صلى الله عليه وسلم إذا مسح بناصيته، idan ya sha ya yi shaha akan mi rabin kansa ko goshinsa, kammala ala al-imamati, in ji Ibn Qayyim, sai in ya sa shahan akan mi, akan rawaninsa. Wannan shine sunna na rawani go, wallahu ta'ala a'lam. An gane wannan hadisin? Yawwa.
Sai hadisi na gaba, wujubu tartibi fil wudu'i, wajibi ne mutum ya jeranta tsakanin gaban arwalla. An Jabir bin Abdullah, an karɓi hadisin na daga Jabir bin Abdullah fi sifati hajjin nabi, lokacin da ya yi bayani akan sifatul Hajj na annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne mai tsayi, kuma shine gimshiki wanda ya bayyana ayyukan hajji annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya kakaf. Hadisin Jabir bin Abdullah. Duk idan kana so wani hukunci na hajji ko ma wannan hadisi zai kama yanda ayyukan hajji suka kasance na annabi sallallahu alaihi wasallam akan hadisi Jabir bin Abdullah. Hadisi ne mai tsayi sosai, shine fi sifati hajjin nabi, a cikin siffan yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hajji sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ibda'u bima bada Allah bihi, ku fara da abin da Allah subhanahu ta'ala ya fara da shi. Shine faɗin Allah subhanahu ta'ala, inna safa wal marwata min sha'airillah. Kenan ka fara daga Safa zuwa Marwa, kuma ka yi da sa akan mi? Akan Marwa ake yi da sa ko akan Safa? Akan Marwa ake yi da sa, na'am. Kenan kaya bakwai, amma ka fara da mi? Da Safa. Ibda'u bima bada Allah bihi, inna safa wal marwata. Ka fara daga Safa ka yi da sa akan Marwa idan zaka sa'i. To ana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ibda'u bima bada Allah bihi, ku fara da abin da Allah subhanahu ta'ala ya fara da shi. To a cikin arwala da miyan Allah subhanahu ta'ala ya fara, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, har zuwa da ƙarshe, wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kenan zaka fara da fuska ne, sa'an nan hannaye, sa'an nan ƙahuwa. To shi ma'ana ibda'u bima bada Allah bihi. Allah subhanahu ta'ala cikin aya da ya fara da fuska, ka wanke fuska cikin arwala, sa'an nan ka zo ka wanke hannaye. Kake inversion abu, kaka fara da ƙawahuwa, sa'an nan ka zo hannaye, sa'an nan kuma ka zo fuska, kuma ka ci arwala ka tayi. Arwala ta ka tayi ko ba ta yi ba? Ko sai an karanta hadisi da fa'idodinsa tukuna? Na'am. Ibda'u bima bada Allah bi. Akhrajahu an-Nasa'i. Nasa'i ya rawaito wannan hadisi. Hakaza bi lafz al-amr. Haka na aka rawaito wannan hadisi da umarni. Kuma mun ce ku da umarni idan ya zo cikin hadisi yana nuna mi? Yana ba da ma'anar mi? Wajibci. Wajibi ne ka fara da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da shi. Wa huwa inda Muslim bi lafz al-khabar. Amma wajen Muslim labari bi lafz al-khabar, ta hanyar labari ne, ai bada'tu ko haka yanda hadisin zo, bima bada Allah bihi, zan fara da abin da Allah subhanahu ta'ala ya fara da shi, da lafazin khabar ya zo. To fa'idodin hadisin ma da yake cewa i'lam anna tartiba fil wudu'i salasatu anwa. Kasancewa jerantawa tsakanin gaban arwalla a cikin arwalla guda uku ne, nau'uka ne guda uku. Na farkon, tartibu baina fardin wa fardin, jeranta tsakanin gaba wata kasance farilla ce, mu ɗauka ta wajibi, wajibi ne a wanke ta, da gabanta ta kasance wajibi, farilla farilla guda biyu su haɗu, to jeranta tsakaninsu. Wa hiya al-a'dha al-arba'a al-mazkura fi al-Qur'an, su ne gabbai guda hudun na wadda Qur'ani ya ambato su. Ai Qur'ani, aya ta Qur'an ta Ma'ida ta ambato gabbai guda huɗu ko? Fuska da hannaye da kai da ƙaha, guda uku, guda huɗu. To shine tartib, jeranta tsakaninsu. Ka ghusl yadayni ba'da ghusl wajhi, kaman wanke hannaye bayan ka wanke mi fuskan naka, sai ka wanke fuska tukun ka wanke hannaye ko? Wannan shi ma tartib jerantawa ne ko? Sai ya ce wa haza mahallun niza, nan ne aka samu saɓani, ya halatta a birkita su ko bai halatta ba, nan aka samu saɓani. Zai kawo nan saɓani. Na biyu, tartib baina masnunin wa masnun, jeranta tsakanin sunna da sunna. A cikin ayyuka Allah akwai sunna ko babu sunna? Tawammi misali, awwa, kaman taɓi hannu ko da mi kurkure baki. Shin zaka iya kurkure bakin naka ka zo kuma ka wanke hannu ko baka iya? Ka dawo kuma ka ci ka wanke hannu. Shi ne tartib baina masnun wa masnun, kal madmadati qabla istinshaq, ko kaman kurkure baki kafin ka shaƙa ruwa.
Duk cewa haɗa su ake, amma akwai wanda suke bambanta su. Sai ya kurkure bakin nashi, sa'an nan sai ya zo ya yi istinshaq. To ka iya bambanta su, ka iya fara da istinshaq, sa'an nan kuma ka saka kurkure baki, a'a ko a'a, aka sai za ka yi. Ala qawl bi sunniyatihima, akan cewa sunna ne. Wannan shi na biyu. Na uku, tartib bayna masnunin wa fardin, jeran ta tsakanin sunna da wajibi. Kal madmadati wa ghasl wajhi, kaman kurkure baki da wanke fuska. Shin zaka iya wanke fuskan naka sa'an ka zo ka yi ka kurkure baki, ko ba za ka iya? Wannan shi ma tartibi ne ko? Wal jamhur ala anna tartib bayna masnun wal masnun wal masnun wal fard sunnatun. Ma abotan ilimi yawancin sun ta cewa jeranta tsakanin sunna da sunna a gaban arwalla da sunna da farilla sunna ne. An gane zancen? Jamhur ma'abotan ilimi gaba ɗaya sun cewa jeranta tsakanin sunna, gaba wadda take sunna ce da gaba wadda take sunna da gaba wadda take sunna da farilla, jeranta tsakanin su sunna ne, mustahabbi ne, ba wajibi ne, walaysa bi wajibi. Ma zai kawo misali akan haka? Sunna da sunna, gabbai sunna da kawo sunna da sunna. Yawwa, wanke hannu da kurkure baki. Mutum zai iya kurkure bakinsa sa'an ya zo ya wanke hannu, ba matsala ba cewa. Ko zai iya wanke kurkure bakinsa, ya yi istinshaq, kuma sai zai kurkure bakin nasa, ba matsala ba ce ba. Shi ne masnu, jeranta tsakanin sunna da sunna. Wal masnu bil fard, sunna da farilla, kamar mi kurkure baki da wanke fuska. Zaka iya wanke fuskan ka kuma ka zo ka kurkure bakin naka, ba laifi ba ne ba, kai laifi ba idan ka haka ba, arwallah kun taka tayi. Sai ce annal asl masnun fi'lun ghayr wajib, saboda asali a cikin sunna aiki ne wanda ba wajibi ba ne ba, balantana jeranta tsakanin su. Shi sunna wajibi ne? Ba wajibi. Shi da kanshi karan kansa ba wajibi ne, balantana jeranta ya zo ya zama maka wajibi, ba an baka aiki ba. To sai ce fa idan tafal wujub an al-asli intafa al-wujub an kayfiyyat fi'l min bab aula. Idan aka ɗebe wajibci akan asalin, to intifal wujubi an kayfiyyat fi'l min bab aula. A ɗebe wajibta akan kayfiyya, akan tartibi, akan jerantawa yayi dacewa. لكن على القول بوجوب المضمض والاستنشاق فإنه يشملهما خلاف النوع الأول. Sai dai idan aka maida madmada da istinshaq wajibi, idan aka maida su wajibi, wannan kuma abu daban ne. وقد ذكر ابن رشد أن سبب الخلاف في ترتيب أفعال الوضوء أمران. Me kawo jayayya akan wannan khilaf? Ibn Rushd shi abubuwa biyu ne. Na farko, anna waw al-atf qad tufidu tartib wa qad la tufiduhu. Waw al-atf ta cikin Qur'ani tana yi ta ba da wujub, tufi tartib aw la, ta ba da mai cewa tana ba da ma'anan jerantawa da ake ne. Ya da zina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum, sai ce wa wannan tana yau ta ba da ma'anan cewa ana nihi jerantawa, tana iya ta ba da ma'anar can daban kuma ba tartib. Kamar ka ce Muhammadun ja'a Muhammadun wa Zaidun, ja'a Muhammadun wa Zaidun, Muhammadu ya zo da Zaidu, wa ya rige zuwa? Ba a sani ba. Dole ba ne a ce Muhammadu ya rige zuwa ba saboda akan gabatar da shi ba ko ba ɗauka ce wajibi shine ya zo na farko, tana Zaidu ya rige shi zuwa ko. To cikin gaba a rollan ma haka jeranta su da aka yi ba nuna cewa wajibi sai ka jeranta tsakanin su, ba shi ba ne ba, in ji Ibn Rushd. Na biyu, ikhtilaf fi af'alin nabi, hal hiya mahmulatu ala wujub aw ala an-nadb. Sabani a cikin ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin arullan nashi, za a ɗauka su akan wajibci ko akan mi sunna ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya jeranta tsakanin su, jeranta da yayi sunna ne ko wajibi ne? To nan da aka samu saɓani, wani suka ce wajibi, wani suka ce sunna ne. Wanda suka ce wajibi kenan, ko wajibi sai ka jeranta tsakanin su. Wanda suka ce sunna ne kuma shikenan, sai a ce cewa sunna ne kami ko mustahabbi ne ka jeranta tsakanin ayyukan arwallah.
Awa ɗaya kai uku mu ƙara shi.
To, mun tsaya nan shi ke tun da akwai lokaci ya yi. To, mu tsaya a nan ga.
Sai da mu san cewa jeranta tsakanin sunna da sunna sunna ne, sunna da farilla sunna ne, farilla da farilla. Sai sati mai zuwa za mu zo akan shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillah.